Mutuwa mai yanke ƙauna da duk kake son mutum bai tsayawa in ta zaka. Mutuwa mai ɗauke shi ɗaya da duk kake ƙin mutum yan mutu sai kai ka mutu. To don haka yanzu mi yau rage sai mai addu'a ta yi idan mun tuna Sarki Maccido. Allah ka yahe wa tsohon sarki na yanzu, Allah daɗa mai martaba. Kuka muke yi, mun yi kukan rashin Sarki Maccido, yanzu murna muke, kuka ya wuce. Domin sarautar tana nan ta waiwai. Muhammadu Sa'adu ya gadi Halifan Bubakar. Gwamnan Sankwata, mu mun yi shaidun ka, kai ma masoyin sarki kake. To mun yi murnan naɗin sabon sarki wanda Allah ka so shi ya zo muna. Ga yan uwa masu so ne mun yi gaisuwa, ko mutum ba ya so ne shi sama. Muhammadu Sa'adu ya gaji Halifan Bubakar. Tamraron duniya jikan Shehu, sarki mai ba musulmi ne shawara. Turbar kakansa ita ce ta tsira, ba duniyar nan ba ko ma kiyama, ko waƙibin son kurainai sai yayi haki. A sashi jahannama cayi mai bida. Hadari mai lulluɓe duniya, rini mai kera itace, mai ɗaya ba zai ƙin biyu ba, kanal sada dunnan gidan, kai ɗai kai zara, ga ka kana kanal ka yi sultaniya. Ka zan sarkin musulmin daular Usmaniya, a yau komai ya yi kyau. E ka gadi kakanka gurin ka yayi, ka gadi babanka gurin ka yayi, ka ɗauki halin Muhammadu Rasulullah, ka zan ƙurewa da danginku, ka san zuri'ar ku ba 'yan bayan bana. Sarki, ka san zuri'ar ku ba 'yan bayan bana. Muhammadu, sai ka gode ma Allah, domin komi Allah ya babawa in ya yi hamdala sai an mai daɗi. Jikan Sarki Hassan ɗan Ma'azu, halinsa halin waliyan farko yake. Sarkin Maradun Garba ɗan Tambari, jikan Shehu amma waɗan Hodiyo. Emiya ya ɗauke ni tamfar ɗane nike. A tsakanina da shi jikan Shehu. Saniya ba ta gode dawa, ban kwana take. Sarkin yaƙin Binjin zaki jikan Amadu gwarzon duniya. Sarki Shehu ya bani wando na a tanguwa Shehu na bayar, sannan ya bani riga don na zuba, don sarkin musulmi ya man haka. Ni yanzu idan ka gane ni yau haddoro nike. Ku dibe ni ina wata rangwaɗa na wugo dabe, Shehu ya bani ba ɗan Hausa ba.
Sokoto za mu je, Sokoto za mu je, Sokoto za mu je garin Sheikh bin Fodiyo. Haba. Sokoto za mu je, Sokoto za mu je, Sokoto za mu je garin Sheikh bin Fodiyo. Haba. Sokoto za mu je, Sokoto za mu je, Sokoto za mu je garin Sheikh bin Fodiyo. Haba. Ni S Marafa dole in waƙe Sokoto.
Babu mai rufa mu.
Ministan da ke kula da ma'aikatar lamuran 'yan kwadago da ma'aikata ya yabawa ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kan lamuran da suka shafi ma'aikatar a tsawon shekaru 2 na mulkinsa. Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto ta yi haɗaka da cibiyar lamuran mulki ta Kuka domin wanzar da zaman lafiya a faɗin Najeriya. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkaku da yamma, barkaku da kasancewa da mu a labaran NTA Sokoto. Yau muna 6 ga watan Muharram na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Juli na shekara ta 2025. Sunana Ɗahiru Suleiman Danchadi ɗauke da fassarar labaran. Ministan ma'aikatar kwadago da ma'aikata a Najeriya Muhammad Maigari Dingyadi ya yabawa aniyar shugaba Bola Ahmed Tinubu ta samar da jajirtattun ma'aikata tare da kyautata haƙoƙinsu na aiki, haɗi da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasar nan domin ingantawa tare da bunƙasa hanyoyin kyautatawa tare kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan. Tsarin hanyoyin kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan, tsarin da ya yi daidai da ƙudurin shugaba Bola Ahmed Tinubu na sake farfado da muradun 'yan Najeriya na kawo cigaban ƙasar nan. Ministan na yin wannan bayani ne a yayin da yake bayani akan cigaban da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta samu a cikin shekara 2 na farkon mulkinsa. Ahmad Rabi'u Wurno na ɗauke da cikin rahoton.
Ayyukan ma'aikatar kwadago da samar da ayyukan yi ga miliyan 'yan Najeriya tare da samar da kyakkyawan yanayi tsakanin ƙungiyar kwadago da gwamnati. Ministan kwadago da samar da ayyuka Muhammad Maigari Dingyadi, lokacin da yake sharhi akan nasarorin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samar a ƙarƙashin shirin nan na muradunsa, ya ce an samu nasarori da dama wajen samar da ayyukan yi ga ɗimbin 'yan Najeriya a wannan ma'aikata. Ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ba da hihiko ga sha'anin samar da aiki ga ma'aikata domin ganin sun aiki tukuru don ganin an taimaka wajen bunƙasa da kuma ci gaban wannan ƙasa. Ita ma'aikatar kwadago ta fito da wasu sharuwa iri daban-daban na horar da ɗaruruwan 'yan Najeriya masu takardu da wanda ba su takardu, musamman matasa, domin ganin sun dogara da kansu ta hanyar ba da tasu gudunmawa wajen gina ƙasar nan. Shugaban ƙasa Tinubu a cikin muradunsa ya shahi dukkan nau'i na rayuwar 'yan Najeriya, wanda yake mafi akasarin 'yan Najeriya za su fara da wannan shirarwa irin nashi masu alfanu.
Babban abin da shi mai girma shugaban ƙasa da ya azamu bisa gare shi ne ma'aikaci ya kasance shina da aiki mai inganci, kuma aiki wanda ke da mutunci da kuma neman jin daɗin rayuwa.
Dingyadi ya yaba ma gwamna Ahmad Aliyu dangane da samar da ayyuka na ci gaba a cikin birnin Sokoto da kewayenta, tare da yaba mashi dangane da gudanar da muradunsa guda tara daidai da kamata a hanyar cika alƙaluran yakon neman zaɓensa. Ministan ya bayyana cewa an dai gina makarantu ne da dama a ƙarshen wannan gwamnati tare da gyara waɗansu domin ganin cewa an bunƙasa sha'anin ilimi a wannan jiha. Haka kuma ya ce an samar da gyaran masallatai guda 62, wanda yake zuwa yanzu an kammala gyaran guda 12 daga cikin waɗannan masallatai da aka bada gyaran su. Wannan duka na tare da zama ganin cewa an yada ilimin addinin musulunci a jihar Sokoto, Daular Usmaniya, tare da ganin cewa an samar da ayyuka na ci gaba iri daban-daban da za su shahi kowane lungu da saƙo na wannan jiha. Daga Sokoto, Rabi'u Ahmad Wurno, labaran NTA.
Mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir ya yi kira da a ɗauki ƙwararan matakai domin ganin an kula da iyakokin ƙasar nan. Mataimakin gwamnan ya yi wannan kiran ne a yayin da yake jawabi a wajen bikin ranar iyakokin ƙasashen Afirka na shekara ta 2025 da hukumar kula da iyakokin ƙasar nan ta shirya a ɗakin taro na Ladi Kwali da ke Abuja.
Gobir ya bayyana yanayin da iyakokin ƙasar nan ke ciki a halin yanzu ne ya ba da dama ga ɓata gari da masu shigowa da makamai ta barauniyar hanya zuwa cikin ƙasar nan. Mataimakin gwamnan, wanda kuma shine shugaban haɗakar Najeriya da Nijar a dandalin ƙasa da ƙasa na iyakoki, ya ƙara da cewa wannan yanayin ya taimaka wajen ƙara taɓarɓarewar tsaro, musamman a jihohin arewa maso yamma, inda ya bayyana inganta tsaro a iyakokin ƙasar nan zai taimaka wajen daƙile aukuwar miyagun ayyuka. Ya ƙara jaddada muhimmancin tsananta bincike mutane a iyakokin ƙasar nan kamin ba su damar shigowa cikin ƙasar nan, tamkar yadda makwabciyar ƙasar nan Jamhuriyar Nijar ke yi a iyakokinta. Gobir ya yi kira ga hukumar da ke kula da iyakokin ƙasar nan da sauran hukumomin da lamarin ya shafa da su kawo ƙarshen matsalar ƙauyen Bacaka da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Birni, da ke nunawa a tasawirar Google tamkar ƙauyen a ƙasar Jamhuriyar Nijar yake. Gobir ya bayyana ɓacin ransa kan wannan lamarin, duk da ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar a shekarar da ta gabata, hukumomin da lamarin ya shafa ba su ɗauki wani mataki ba na ganin an gyara wannan matsalar, inda ya yi kira akan a duba wannan lamarin cikin gaugawa domin kaucewa irin abin da ya faru da tsibirin Bakasi. Masu kallonmu, labaran za su ci gaba bayan kun karɓi wannan saƙon, a dakace mu.
Babu mai rufa mu, kai za mu bi gwamnan mu, mai kare haƙƙin mu, wanda bai bari a taɓa mu. Amadu na sarki amma, jalla mun gode ma, kannan da za shi hana mu, inda wuri Allah sa.
Hausawa kan ce barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe, zaki kuwa koyaushe zaki yake haihuwa. Zuwa yanzu alƙiblar jihar Sokoto ta bayyana, an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. A madadin shugaban ƙungiyar Association for Grassroots Support Youth Development and Vulnerable Groups, Hajiya Aisha Madawaki Gana, da jagoran siyasar ƙaramar hukumar mulkin Shagari, Uban Doman Shagari, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto. Wannan ƙungiya tana taya jagora, dattijo, uban tafiya, tsohon gwamnan jihar Sokoto, sanata mai ci a yanzu, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko murna bisa nasarorin da wannan gwamnati ta samu a ƙarƙashin jagorancin matashin jagoran ci gaba Dr. Ahmad Aliyu a cikin shekaru 2 kacal a ɓangarori daban-daban waɗanda suka shafi tsaro, lafiya, ilimi, ruwan sha, tituna, ma'aikata da sauran ɓangarori kamar masallatai, limamai, matasa, 'yan kasuwa da sauransu. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar Association for Grassroots Support Youth Development and Vulnerable Groups.
Babu mai rufa mu, kai za mu bi gwamnan mu, mai kare haƙƙin mu, wanda bai bari a taɓa mu. Amadu na sarki amma.
Su kallonmu, da fatar za a yi min aikin afuwa, ƙauyen Bacaka ne ba Bacaka ba kamar yadda na ambata. Cibiyar samar da kyakkyawan shugabanci ta Kuka ta tattauna da Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto, inda suka duba yiwuwar samar da hanyoyin kawo zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar nan. Tawagar ta samu tarbo ne daga shugaban kwamitin da ke kula da lamuran addinin Musulunci na zauren majalisar, a Abubakar Shehu Shamaki, a ƙaramin zauren majalisar. Wakilinmu Shehu Yusuf Anka na ɗauke da cikin rahoton.
Cibiyar Kuka da ke rajin shugabanci na gari da kuma samun zaman lafiya, wadda ke ƙoƙarin kawo zaman lafiya a ƙasa a kowane mataki. A daidai wannan lokacin, cibiyar ta kawo ziyara a Majalisar Dokokin Jihar Sokoto domin neman ƙawancen samun zaman lafiya a jihar nan. Shugaban ayarin, Rabaran Father Attabar Kindo, wanda ya bayyana cibiyar a zaman mai fafutukar kawo zaman lafiya, wanda ya kara da cewar yanzu haka ƙungiyar ta iso a jihar ne domin aiwatar da wani aiki wanda hukumar Birtaniya ta ɗauki nauyi a jihar nan. Malamin addinin ya kuma kara da cewar 'yan sandan jihohi na daga cikin fafutukar da suke yi, wanda yanzu haka gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin faɗi tashin ganin cewa an samu zaman lafiya a kowane mataki, wanda ya kara da cewar yanzu haka ƙudurin dokar wannan fannin ta ƙirƙiro 'yan sandan jihohi ya wuce karatu na biyu a zauren na majalisar dokoki ta ƙasa.
Mu abin da muna so mu kawo a Sokoto shine mutanen da gwamnati ta tara ta nada su su kawo tsaro a kauyuka. Mu muna so mu gina su, mu ba su ilimi, mu ba su abubuwan da ya kamata su yi amfani da shi domin su kawo tsaro a Sokoto.
Kakakin majalisa Tukur Bala Bodinga, wanda aka wakilta, ya bayyana muhimmancin cibiyar, wanda ya ce duba da ana zaman uwa abokiyar aiki wajen samar da zaman lafiya da jihar nan, tare da cewar majalisar a koda yaushe ƙofar ta a buɗe take ga duk wata ƙungiya ko wasu ɗaiɗaikun da ke da zumma kawo ci gaba a jihar nan, wanda ya ƙara da cewa ƙudurin dokar yanzu haka ya wuce karatu na biyu a zauren majalisar, tare da kira domin jin bahasi na masu ruwa da tsaki domin samun zaman lafiya a jihar nan, wanda ya kara da cewar yanzu haka majalisar na jiran amincewar majalisar dokoki ta ƙasa domin ayyana dokar a jihar nan. Daga zauren majalisar dokokin jihar Sokoto, Shehu Yusuf Anka, labarun NTA.
To, an yi kira ga masu hannu da shuni a cikin al'umma da su sakankawa ƙoƙarin gwamnati na ganin an ci gaba da taimakon 'yan asalin jihar nan domin ganin sun samu ingantaccen ilimi domin ci gabansu da ma al'umma baki ɗaya. Shugaban hukumar zakka da waƙafi Muhammad Lawal Maidoki ne ya yi wannan bayanin da ya bayar da wannan shawarar a yayin da yake wata tattaunawa ta kwana 2 da 'yan asalin jihar Sokoto da ke karatu a ƙasar Saudi Arabia a fannonin kiwon lafiya daban-daban. Wakilinmu Lawali Salihu Sabon Birni na ɗauke da ciko rahoton.
Ban da an tara su ne da manufar horar da su ababen da suka jibanci yadda za su inganta rayuwarsu da kuma yin amfani da lokaci tare da yin amfani da kuɗaɗe kamar da ya kamata da kuma tsunduma a cikin harkar wakafi da dai sauransu. Manufar horarwar zai na daga cikin ganin cewa an ilmantar da ɗaliban ababen da ya kamata su sani, wanda hakan zai taimaka wajen ganin cewa sun ba da gudunmuwa wajen ciyar da al'umma gaba.
Ina fatar IET matasa da kuma su kansu matasa, to za a daure a ga cewa an yi keeping momentum. Ko ba mu da kuɗin da za mu ba ku yanzu, tunda kun yi darasin waƙafi, to ku taru ku yi waƙafi ga kanku domin ku samu ci gaba.
Ɗaiɗaikun ɗaliban da suka zanta wajen horarwar da yabo suka yi zuwa ga wanda ya haɓaka taimakon a zuwa gare su, wanda suka ce idan har dai sun kammala karatun zai taimaka ainihin wajen ciyar da al'ummomin su gaba.
Muna godiya sosai, Baba, Allah ya saka da alkhairi, kai ma ya sa wannan ya zamo dalilin shigarka aljanna.
Ɗaiɗaikun waɗanda suka zanta a wajen horarwar dai sun yi amanna da cewa samar da bigire na karatu ga 'yan ainihin jihar Sokoto, har dai waɗanda suka fito daga gidajen da ba su da zarafi, har dai karatun da ya jibanci kiwon lafiya, karatu ne wanda zai taimaka ainihin wajen mara ma ƙoƙarin gwamnatin gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu, wanda ke da manufar samar da ƙwararrun ma'aikatan lafiya domin samar da kiwon lafiya a dukkan faɗin jihar nan. A inda suka buƙaci ɗaliban da su dage a lokacin karatun nasu tare da kuma tsunduma a cikin wakafi da kuma ba da taimako zuwa ga gajiyayyu a lokacin da suka kammala karatun nasu, wanda a cewar su haka zai ƙara inganta al'amuran jihar Sokoto da ƙasa baki ɗaya. Shi dai wannan karamcin na daga cikin karamcin tsohon gwamnan jihar Sokoto Dalhatu Attahiru Bafarawa, wanda ya ba da zuwa ga al'ummar jihar Sokoto don ciyar da jihar Sokoto gaba. Daga Sokoto, da Wali Salo Sabon Birni, labaran NTA.
An gaishe ka na garin Sabo. Wato ɗaliban da ke karatu a kwalejin jinya da ke ta Gamji da ke nan Sokoto, ba a Saudi Arabia ba kamar yadda na ambata. Kuma da wannan rahoton na Lawali Salihu Sabon Birni muka zo ƙarshen labaran baki ɗaya, sai dai a dakace su a cikin harshen Turanci. Ma'asalam, ku kwana lafiya.
Minister of Labour and Employment applauds performance of President Bola Tinubu's administration on labor-related matters in the last 2 years. Sokoto State House of Assembly partners Kukah Center for Leadership in promoting peace in Nigeria. Good evening and welcome to NTA News Sokoto. Today is 6th Muharram 1447, which is equivalent to 1st July 2025. I am Hawa Abdullahi. The Minister of Labour and Employment, Muhammad Maigari Dingyadi, says President Bola Tinubu is committed to entrenching a vibrant, motivated workforce and creating more decent jobs for the citizen for enhanced productivity and transformation of the country in line with the federal government's Renewed Hope agenda. The minister was speaking on the president's scorecard within 2 years. Ahmed Wurno has more on the reports.
Some functions of the Ministry of Labor and Employment are creating and providing jobs for millions of Nigerians in the labor market and promotion of industrial harmony between the government and labor union. Minister of Labor and Employment Muhammad Maigari Dingyadi, while commenting on the scorecards of President Bola Ahmed Tinubu of the New Hope Agenda, acknowledged tremendous success recorded in creating decent jobs for Nigerians under the President Tinubu's emphasis on jobs that will assist civil servants function effectively for the nations to move forward. The Labour Ministry has introduced training programs for hundreds of skilled and unskilled youths for them to become self-reliant and contribute their quota towards nation building. President Bola Tinubu New Hope Agenda touches all facets of national life, stressing that Nigerians continue to enjoy the benefit in the short and long terms.
We have been able to carry along all the unions that are operating in the country. Most of the unions, I would say, because you cannot carry everybody along. But by and large, we have tried to listen to all our labor unions to see how we can satisfy their needs, satisfy their demands.
Dingyadi commended Governor Ahmad Aliyu for the infrastructural development and sticking to his nine smart agenda as a way of fulfilling his campaign promises. The minister disclosed that a number of schools have been constructed and renovated to revamp education, while 62 mosques are earmarked for the remodeling, out of which 12 have so far been completed. To promote propagation of Islam in Sokoto, the seat of the Caliphate. Many projects executed across the state midway into the current tenure in Sokoto. Rabiu Ahmad, NTA News.
Sokoto State Deputy Governor Idris Mohammed Gobir has called for stringent measures to effectively manage the nation's porous borders. The Deputy Governor made the call at 2025 Africa Border Day organized by the National Boundary Commission at Ladi Kwali Conference Center, Abuja. Gobir said the current situation of nation's borders have paved way for influx of criminals and illegal weapons into the country. The who is also chairman Nigeria-Niger International Border Platform maintained that such negative trend has further compounded issues of insecurity, especially in the Northwest, expressing optimism that with fortified borders, rates of insecurity will significantly reduced. He stressed the need for strict scrutiny of people coming into the country, as done in the neighboring Niger Republic. Idris called on the National Boundary Commission and other relevant agencies to address problem of Bachaka village in Sabon Birni local government area that appears on Google Map as part of Niger Republic territory. Gobir expressed dismay that despite complaint forwarded last year, no measure has been taken by authorities to that effect, calling for urgent attention to avoid the Bakassi Peninsula scenario. The news continue after these messages.
Tun fil azal ake sa kayan kamshi idan ana girka abinci, saboda kamshi da kuma ƙara wa jiki lafiya. Amma domin cin moriyar kayan kamshin, sai an yi tanadin wajen ajiye su inda kowa zai iya ganin su ire-ire daban-daban, ya kuma iya siyan su a sauƙaƙe. Har wa yau muna gabatar muku da haɗaɗɗen dunkulen ɗanɗano na Mr. Chef, wanda ya ƙunshi duk kayan kamshin da kuka fi so a dunkule ɗaya. Dunkulen ɗanɗano na Mr. Chef ya ƙunshi ingantattun kayan kamshi yadda kuke so a dunkule ɗaya da kuma garinsa. Gwada shi a yau.
Welcome back.
The Kukah Center for Leadership and Faith has interfaced with Sokoto State House of Assembly to brainstorm ideas on possible ways to address security challenges in the state. The entourage was received by the Chairman, House Committee on Religious Affairs, Abubakar Shehu Shamaki, at the mini chamber. Shehu Yusuf Anka has more on the reports.
The Kukah Center for Leadership and Faith is established to promote good governance and create awareness on peaceful coexistence in the country. To this end, the center has paid a courtesy call to the Sokoto State House of Assembly to seek for collaboration effort to sustain peace in the state. Leader of the delegation, Reverend Father Atta Barkindo, described the center as a partner in progress, especially in the area of peace, adding that they are in the state for a funded project by the United Kingdom in Sokoto State. The clergy says community policing is among initiatives the center is advocating to complement the federal government efforts in ensuring security of lives and property of the citizens, noting that the bill has passed the second reading at the National House of Assembly.
Increasingly, different states are now relying on volunteer groups, vigilante groups, in order to support communities tackle issues of insecurity.
The speaker, Tukur Bala Bodinga, represented, underscores the significance of the visit and commended the center for its foresight, assuring that the 10th Assembly is always ready to collaborate with any organization that has the people of the state at heart.
Raising enabling law that lead to the emergence of the corps. It was the 10th Assembly that passed the law.
Currently, the bill has passed second reading on the floor of the House and subjected the public hearing that drew critical stakeholders and now waiting for the National Assembly's approval for the domestication of the law. From Sokoto State House of Assembly, Shehu Yusuf Anka, NTA News.
Well-to-do individuals and organizations have been called upon to complement government efforts in continuing to support indigents in the state to have access to quality education for their self and societal development. The chairman of Sokoto State Zakat and Endowment Agency, Muhammad Lawal Maidoki, gave the advice during a two-day engagement with Sokoto State indigent students studying health-related courses at Gamji College of Nursing, Sokoto. Lawali Salihu Sabon Birni completes the report.
The engagement focuses on personal development, time management, financial literacy, and work up, among others. The idea is to equip the participants with the rudiments of becoming productive members in the society. Some of the students commended the gesture, adding that it will assist them in bringing progress to their communities. Speakers expressed their belief that sponsoring underprivileged students to study programs in the state in the areas such as health will play a complementary role in the efforts of Governor Ahmed Aliyu-led administration that is committed to training and retraining of health personnel for effective health care service delivery across the state. They urged the students to concentrate in their studies and to engage themselves in da'awa and charity activities after graduation to add value to the socio-economic development of the state and country. The gesture is part of the effort of former governor of Sokoto State, Dalhatu Attahiru Bafarawa, Giving Back Initiative in Sokoto. Lawali Salihu Sabon Birni, NTA News.
Well, viewers, that's our news package for today. Good night.
Babu mai rufa mu, kai za mu bi gwamnan mu, mai kare haƙƙin mu, wanda bai bari a taɓa mu. Amadu na sarki amma, jalla mun gode ma, kan da za shi hana mu, inda wuri Allah sa.
Hausawa kan ce barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe, zaki kuwa koyaushe zaki yake haihuwa. Zuwa yanzu alƙiblar jihar Sokoto ta bayyana, an yi walƙiya kowa ya ga kowa. A madadin shugaban ƙungiyar Association for Grassroots Support Youth Development and Vulnerable Groups, Hajiya Aisha Madawaki Yagana, da jagoran siyasar ƙaramar hukumar mulkin Shagari, Uban Doman Shagari, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto. Wannan ƙungiya tana taya jagora dattijo uban tafiya tsohon gwamnan jihar Sokoto, sanata mai ci a yanzu, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko murna bisa nasarorin da wannan gwamnati ta samu a ƙarƙashin jagorancin matashin jagoran ci gaba Dr. Ahmad Aliyu a cikin shekaru 2 kacal a ɓangarori daban-daban waɗanda suka shafi tsaro, lafiya, ilimi, ruwan sha, tituna, ma'aikata da sauran ɓangarori kamar masallatai, limamai, matasa, 'yan kasuwa da sauransu. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar Association for Grassroots Support Youth Development and Vulnerable Groups.
Babu mai rufa mu, kai za mu bi gwamnan mu, mai kare Taɓa